Duhun kafirci shi ne da alkufri ɗin mulafin da ya dai. Shi kafirci ai duhu ne, shi ne duhu min zulumati ila nur. Dubbai ne ma. Kamar ya kawai bai daguce wa yu'min billahi fa khairu tantafi bil uratul wuthqa lam tisama laha. Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumati. Shi nurin mufradi ne, zulumati dubbai ne da yawa. Hanyoyin bata ga su nan barjak. Shi ne dujal kufri, duhun kafirci. Al'imamu Muhammadu, al'imamu limamin limamai ke, limamin annabawa da manzanni da alif a kafa. Al'imamu Muhammadu, jagoran nan mai suna annabi Muhammadu Jalla ya yaye shi, shine Jalla. Wannan hari idan ta Jalla, Jalla kenan. Jallahu al'imamu Muhammadu, jagoran nan annabi Muhammadu Jalla wa hudun menene shi biyar kufir din ya yaye shi ya kawo haske. Wane ne annabi Muhammadu? Abul Qasim, shine baban Qasim, Abul Qasim almahib balalaci mai shafe ɓace-ɓace, balal ɓata kenan, to dalalaci ɓace-ɓace. Ahmadu, san sunansa Muhammadu, nan ma sunansa Ahmadu, duk sunansa ne Muhammadu, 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 Ahmadu. Ya ce mai
Ayashkuruhu irsi.
Irsi zige, wato irsi takadduna, duk takadduna za su ga in ka ga na yi rubutu akan manzo Allah ne, shine irsi takadduna wani kifi da biro na ko zige na ko da wadata walakalaki da kwaɗan harshe na bai kurhu kullum godiya suke manzo Allah, tunda ya yi duhun kafirci ya kawo haske ya kawo musulunci, ai godiya mishi, shukuran laka ya rasulullah. Shine bai kurhu dirfi, takadduna suna gode wa annabi, wani kifi da ainihin zige na ko ta ko inki na, walakalaki da kwaɗan harshe na suna gode wa manzan Allah ne madaddahari, ba iya yau ba ko gobe, kullum har abada madaddahari. Fahawar muntaka shine abun tsarkakewa, naqiyu ne, naqiyun shi balarabe idan ya ce ma naqiyu kaman a ɗauko dawa cikin zanganniya a sussuke ta a fitar da garera, a zan garera kai garera, garera da Hausa garera.
Garera.
Kaman ka santa amma kuma ta bata. Ala wala ai ka san garera, subhanallah, kai ma kaga kaman mutumi na garera. To kai kai ba, to ai kai kasa yake da garera. Wannan sosan zangan ne da za a yar shine garera. Masara ce ana cewa soshiya, to ka kai soshiya ka sani. To in dawa ce sunan wannan abu wanda daga shi in an yi kasa sai kaikayi wanda ake bai wa dabbobi. To wancan mai sosa-sosan kamar ana wankin tukunya da shi ma shi ake kira garera, sunansa kenan da masa. To bayan an cire garera an cire kaikayi, ai akwai kuma sirfi, akwai dusa kuma, daga nan sai dusa, daga nan kuma sai sururu ko tsaki. Zai ke zama da kiwi Awal muntaka, shi abin tsarkakewa ne bayan tsarkakewa. A tahirul masahuru ne sallallahu alaihi wasallam, shi ne muntaka abin tsarkakewa. Wal mumajjad mu abin girmamawa, saboda harafin da dalun ne, tunda harafin dalun ne to da dalun ya fara kuma da dalun zai dinga ƙarshe ba, tunda ya ce duja, to saboda da ɗin to ta ƙarshen ma kuma da ɗin ne kuɗin kariya.
Wal mumajjadu kuma shine abin girmamawa. Na'am.
ويذكره قالي.
Maganganu na kullum godewa annabi suke.
وحالي.
Wato kaulan wahalan kenan, halan wahalan. Kada da baki kake faɗar annabi, amma a aikace kai makiyin annabi ne. Wannan munafunci kuma ana samun irin wannan da yawa. Sai Allah ya dare mu. Ka ji annabi rau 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 a wai, amma a aikace mutum fir'auna ne. In muna ganin irin wannan, Allah ya kare mu. Kuma ba wai a wani ɓangare ba, a cikin ɗan ɓangaren naka wanda za ka ji annabi rau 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 rau, amma da kayan mu'amala da shi cutar ka zai. To shine ana shi Ibrahim ya ce wa yazkuruhu qali, maganganu na annabi nake faɗa, wa hali, a hali na ma kyauta da waye da waye duk an kari za a gani. A aikata ma annabi ke ɗabbakawa, wato da faɗi da kuma ƙauli.
لعلني على كل حال
Fata na la'alla ni watakila wannan maganganu na annabi, aiki na annabi, la'alla ni ina tare la'alla littaraji kenan. Wa la'alla ni kaina ala kulli halin, a kowane irin hali, ya tsafi ni Muhammadu. Annabi Muhammadu ya dinga zaɓo ne ce kai kana daga cikin zaɓaɓɓun al'umma ta. Bismillah, mu kusa. Abin da nake so ki shine Allah ya ƙara kusaci. Allah ya ƙara kusaci kullum ya zama na faɗin ka annabi, salatin ka annabi, aikin ka annabi. To annabi Muhammad ya tsafi ni Muhammad. Na fata annabi ya zaɓo ni ala kulli halin.
شفائي لأمراضي.
Shifa'i waraka ta da amradi ga rashe-rashen lafiya ta madihi janabu in yabi annabi. In ba da lafiya ma da na yabi annabi sai in ji ni garau. Shine shifa'i dama sunan diwanin shifa'ul asqa, waraka rashin lafiya. Kan san wurin wani shine yana shifa'i da amradi wa dibi ma'ashi bi zikril muqaffa wa zalika fashi wa mustanadi haqqan imami Muhammad wa zaka bi jami ma wa shabiya washi afantu bihi dini wa dunya ya summa man tafarra'a minni fi nawa mafarashi hafantu bihi zi wa alam wa taji kullu fatan yati lana wai mashi da sauransu. To waraka kenan. Shifa'i waraka ta li amradi, ba li maradi ba, ba li maradi ba, maradu mafaraki ne. Li amradi da rashe-rashen lafiya ta madihi yabo na ga ɓangarensa shi ne warakata yabi annabi. Shi in aka yi ɗan adam wata kana zuba ma hankali da wahayi, dole sai ka yabi wani abu, kuma ba abin da za ka yi ba ya kai mana Allah. In Allah ne kaɗai za ka yi ba ya kai annabi, shi kuma kana yaban annabi shi kai ba yawwa. To shi yasa madihi janabahu, ya gona ga janabin manzon Allah.
وذاك سلاحي.
Wallahi yaban annabin nan da nake silahi, kaka zamanin wai in ka zo ka zage ni ko zan fito na fito kana zamanin ko na da bindiga ko takobi ko gari da baka ko gari ko ƙwace kace ko adda ko tsitaka, duk ba da su. Amma ba ni na annabi ne, wala ba zan taɓa ba. Da kai da makamin naka Allah da ya ragarga da kai. Shine wala ka silahi ko?
نعم.
Yaban annabi shine silahi, makamina. Silahi ne sinin kenan.
وهو السيف المهند.
Wallahi yaban annabi shine sirfi takobina almuhannad dan Hindu. Su Indiyawa sun yi shuhura akan takobi, kamar nan a ƙasar yamma ne a ce wuka ba barbariya. Ba muna da wata wuka ba barbariya, wuka ake cewa, wanda wani ko ka sha tauri aka soke ka ta, in ba tsari ne da kai na gaske ba sai ta kama ka. Domin a ka'idar yan tauri, duk taurin da ka sha akwai karfan da in muka soke ka ba fa ni ba. Masu tsini sun soke ka da karfan wallahi sai ta kama ka, sai dai in tona hanyar su. Yanzu idan mutum yana ganin ka san hawainiya ba haihuwa take ba, hawainiya ba ta haihuwa, hawainiya dai kuma hawainiya daga sani akwai abin da ake kira kokarani. Kokarani, an san kokarani yayi, subhanallah. Kokarani namijin wahainiya wanda idan matarsa ta ciki da kaka ta ɗau ciki, sai je haka rami sai tata a ciki sai cike ta mutu. Haka ka'idar gada su ciki, babu haine ta haihuwa, cike ta yake yi. Yannan ta riɓe ta wannan ran da aka zubar da ruwan farko ya jiƙa, sai kwayayen sai ta fito, sai ya shi ɗan hawainiya maraya ne.
Dan hawainiya maraya. An gane ai. To idan mutum ɗan tauri ne ko mai dawa ne, idan ya samu flap ƙarfe mai faɗi, ya je ya samu wannan ƙofar da aka cike waye ne ya ɗora ƙarfen a ciki. Ka san suka tashi mutuwa ba kauce ba, ta cikin ƙarfen nan ta ciki za su fito saboda kudurar Ubangiji. To wannan ƙarfen duk ɗan taurin da ka zara wala sai ta kama shi. Baba waye wani ba. A da nake ne. A da nake ne. Ai an huta wannan lokaci. Ai ba za a ce ba. Wato wani sirri ne. In dai suka fito ta cikin wannan karfa, to duk mutum ya zo ya ce wai an harbe shi ba ta kama ba kuma zare shi, sai dai ba da wannan karfan ba. Sai dai kuma in wani abu ne. Wallahu alam. Kaji, to saboda haka Shehu Ibrahim a nan ya ce ni ba da takobi. Kaga a nan mu an zuba mana da makaman mu. Babban makami, babban zai ka kama annabi. Yanzu duk wannan shirye-shirye, daure-daure wane ne diyar ƙyale. Fa da kullu mahabubin suwahu wa hahu. Shehu ya ce ka ƙyale duk wani abu na kaza kaza, zo ga annabi. Annabi sai ya zama shine, to yanzu je haje da abubuwa duk ba tsarin annabin ba ne. Ai duka sai ka ƙyale wannan. Yanzu wancan labari muka bayar. Kai waje ya ce, a to ai da an raga nan din shine madakata. Shi ce wa awa saidi, wallahi ni yaban annabi da salati shine tukubina. Al-muhannad dan India, dan Hindu, Musa muhannad min sufillahi masalulu wa min suyufil hindi, ai mai waƙe ya ce da annabi min suyufil hindi. Daga takobin hindi ya ce a min suyufil lahi. Eh, to muhannad dan India. Yaban annabi shine takobi na dan India. In ka taba ni ba zan taɓa, ka jira ƙarshen ka. Duk wanda dama yi a can gaba ma a cikin wannan diwani na biyar ai zai ce ya kai makiyina in ne ma kashe ji. Eh, in ne ma kashe ji. Ka ƙyale mai yaban manzon Allah din. Ka ƙyale can cikin harafin hawul hamani rasulullahi an makare makiri ko na safi liman yabjin salamata. Wal la yukalli anil majahidin bil qadi fa inna rasulullahi ani bima yu'adda mansura. Yana wato na safi liman yabjin salamata. Ina yin nasiha ga duk wanda yake neman salamata da zaman lafiya, wal la yukalli anil majahidin ba ruwansa da ni. Ko ka ji ana zagi na wannan ta cika bar gurin. In ba haka ba za ka ɗauka nawa kanka. Ko ina gurin ko ba na gurin. To shine a nan duk wanda ya rukufa a janabin manzan Allah da dafa inda jalabin duk ya haɗe. E ba guru, ba laya, ba kambu. E ba kambu, ka zama suna cewa kambu, wani suna cewa kambi da kambu sai sadi. Kambi daban, kambu daban. Kambi daban. Eh, wani na riƙe da kambinsa. Kambi daban, kambu daban. Kambu akwai guru da ake sa yawa, kamar suka tsari da makamancin su, ai yawa ai guru ana ɗaurawa dafa irin na da. Eh, ko ɗamara wanda za a rubuta wasu sakandamai a yi ɗamara mai fokwana fokwana a zagaye a ɗaura. Akwai kuma kambu, shi a nan ake sashi. Shi kuma kambi hular sarauta ce. Kambi daban, kambu daban. Eh, to babu guru, ba laya, ba kambu. Eh, ba daga, akwai daga ma. Akwai daga. Mu je dai.
Nabiyun.
Wato wasu fil muhannad. A nan duka ba da an zuba ma da waɗannan manzon Allah za a kama kur a jefa a jefa ka ke kuwa. Nabiyun. Annabi ne, nabiyun. Annabi ne. Can da aka ce babu guru ba da ba da maharamta ba. Yawa akwai abubuwa na bishiyoyi da tsari ne. Kuma Allah ne yake tsarewa, ba wai dogaro aka da su ba. Aya sunan ta laya. Ba mu haramta amfani da aya ba. Saboda ko karantawa kai da ya tsare ka yi ba jiji ta tsare ka ba, Allah ne. Mun ga ta ayatul kursi sai Allah ya tsare ka daga sharori. Aya inna fi zalika la aya. Eh, zalika inna min al-ayat. Daga min al-ayat ne wa zikr al-hakim. In ka yi amfani da laya ko sha ko karantawa ko ɗaurawa, Allah ya kare ka, to ba ita bace, Allah ne. Ko rubutawa kai, ko karantawa kai, ko tofawa kai.
In ka zo bacci ka karanta aya ka tofa, ai Allah kake tawassuli da wannan. To Allah ne ba su ba ne. Na ba ta fahimta. Kada wani ya ce to a yanzu ma shi shehu ya haramta guru da a'a, ba ka shehu kimani ba. Amma dai wanda ya fika tamakkuni a manzan Allah, ko bai daura komai ba, Allah ya kare shi. Saboda wanda yake riƙe da shi ya bi wannan wurin, ya bi wannan aya. Dan shi annabi ya bi aya, dan babbar aya manzan Allah. Ina ba ta fahimta. Yawa ya ce ne nabiyun annabi ne bihi kada fa da kullu muqarrabin, kullu muqarrabin, duk wani abun kusantawa ga Allah tun daga annabawa, manzanni, ulul azmi, shine kullu muqarrabin, duk wani abun kusantawa bihi kada faza da annabi ya rabauta.
نبي
To tun da ku da su suka rabauta, mai za ba za ka tafi gurin sa ba? Kai ma sai ka dan fare tun da an nuna ma shi. Yawa.
لدى الحضرة
A nan ga halara madaukakiya ta Allah, fa zakal musamman, annabi ne abin nufi, annabi ne abin nufin Allah, annabi ne abin nufin halitta, musammadu kenan.
فسعدي
Saboda haka ni gaskiyar magana tun da na fahimci hakan ji Shehu Ibrahim, fa sa'adi, arziki na da arzikin iyayena da arzikin ƴaƴana da ambatan annabi muka san muka dan kai.
وآبائي ونسلي بذكره
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi zikiri amma almajirina. Wa zaka annabi Muhammad nan fa, wa zaka annabi Muhammad nan wato sayyidu ala kulli, shugaban duka ne, bila fare ba kawai dan al'umma alfarin kai ita ce ya ce bila farin ala kulli sayyid, shugaba ne akan da halitta, sayyidu da kalji abin ne.
إلى فخر فما فخره
Amma shi annabi zaka ji ya ce ana sayyidul kalki bila fahari. Annabi ne yake cewa bila fahari din, amma mu dole ne alfahari da manzo Allah. To shi duk sanda ya ce shi shugaban halitta ne, a ce bila fahari, babban alfaharin sa aka ga sai na Umar an ne kaza ne kaza bila fahari, babban alfaharin sa kira shi baban Allah. Ba ma faharu, babu inda annabi yake alfahari sai dai ka kira shi bawan Allah, shi bawan Allah ne.
إلا العبودية
Kada wasu su ce annabi Isa dan Allah ne ko Allah ne, wai lan yastankifa al-masih an yakuna abdullahi ko annabi Isa ba zai taɓa cewa ya nauke ya girman kai zama bawan Allah ba. Su idan suna ganin annabi Isa ya fi ƙarfin bawan Allah, to shi manzon Allah ya fi annabi Isa. Ai ba ma annabi Isa ba, ya fi annabi Musa, ba ma annabi Musa ba, ya fi annabi Ibrahim. Amma duk da haka shi Muhammadu Abdullahi yake. Shi annabi baya jin nauyi a kira shi bawan Allah, bawan Allah ne. Shine ba ma faru, ba wani abu ne alfaharin annabi ba illa al-ubudiyya ne, bauta, shi bawan Allah ne.
لم يرم
Cewa ha bai nufin wani haka ba, ka bar shi a bawan. Lam yarun, bai buranci, bai yi burin cewa a wani matsayi fiye da bawan ba. Shi manzan Allah bawan Allah ne. Idza kunta Abdullahi sayyid khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashif.
وذاك الفخر
Wannan cewa bawan Allah ne alfahari ne fa, faharun mukhallal, fahari alfahari abin dawwamawa. Annabi Muhammad bawan Allah ne. Abdullahi, assalamu alayka ya Abdullah, ya bani Abdullah, ya aba Abdullah, manzo Allah ce.
عليه
Saboda haka dai aiki na kenan, alayhi salatu lillahi summa salamuhu, idan Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi Muhammadu.
لذاكرها
Wallahi diwani dan na yi lamana li zakirha, duk wanda yake karanta diwani alfarmar annabi da'ara har abada ala'un sai ya ɗaukaka, wasu da bisa ce da shi shugaba ne. Din da aka bar zai zama shugaba ne, mu wannan ne shugaban mu, waye a ne diwani ne. To she bara ne ce li zakira da'ara ala'un wasu, mai ambatanta sai ya samu ɗaukaka ko ma sai ya samu shugabanci a cikin mutane. Amma mutum da yadda ba ai ga ma'ana yayin da mace Allah wallahi gama karatun ka gama wayewa sai ka ji wata formula kuma a cikin addini maka ita za ka yi a kuma ita ce. Na jin wani shehin malami kwanaki yana bayani a wannan kamar, na rantse da Allah formula ta yi sata. Na rantse ma da Allah, ina jin ta nace mutumin nan na yi jawabi yana wani gurin, wallahi ba zan faɗi kowaye ba, saboda ni ba a littafi na gani ba, kuma karatu ne. Shine jalala sunan manzan Allah. Ka san kullum a jalala sunan manzan Allah girman sa aka ci an sai Ibrahim ya ce wa gaza yana insana kalkan misali hudan shi su jikin dan adam harafin manzan Allah ne.
Mun jaye kai, mun jaye hannu haɓun, ciki mimun, kafa dalu. Ai haka aka sani, ko ba haka aka sani ba? To saboda girman darajar sunan manzon Allah da aka sa dan adam, ko kafiri za a wuce sai da Allah ce muqarrarina da auhu nalika subura ɗin, sai an nan da mutum an ci kukuye shi da naki ne a cikin wuta, an ɓatar da wannan sufar da sunan manzon Allah. To wannan ai karatu ne mashahuri. To a wani karatu na cikin wannan karatu a wani gari, na san garin da waridin ya zo mun, shi garin da waridin ya zo mun, wallahi na san shi. To amma kaga da yake su dabbobi sunan jalala Allah ya sa musu, har nake cewa idan yanzu kawai kana tafiya ko kafiri ne kaga mushensa akan bola sai kai tilis, ko arne ne kai kawai kana cikin tafiya akan juji akan bola ka ga mutum ko jariri ne ya ganshi a cikin bola, matacce ne ko raye ne, tsaya tsaya an gama cin a bola amma saboda wannan tajalli na sunan manzo Allah. Yace amma kaga da yake so dabbobi tajallin sunan Allah akai musu na jalala ne su, dan kaga mushen rago akan bola sai ya ba ma za ka damu, ai mushen rago ne gashi kuma shi harafin sunan Allah aka rubuta shi saboda jalala, saboda wata hijira ne da Allah ya wa sunan manzo Allah. Nan kuma sunan Allah da kun ba ka isa ka ce annabi ya fa Allah ba, amma saboda takarimi idan da za ka kwantar da rago ka ɗaure kawowansa na baya, ka ɗaure kawowansa na gaba, ka miƙar da shi sama, ka kula da kyau jelar rago a rimshi, ka lura da kyau jelar rago, ka ko yanzu ka kwantar da rago ka ɗaure kawowan ba ka ɗaure kawowan ka rigingin da shi kalli sama, za ka ga jelar alim ya ka jona kama abubuwan baya da aka ɗaure mai suke nuna lam ne na gaba fa lam, kaga jela alu kama baya lam, ta gaba lam, ina hakur kan ya ta cin kasuwa na ganin ba wallahi mala awulu ismul jalala ne ko ba ka kin jariya ba eh kwasa ne ma ka kula da kyau. Amma da an zo yankawa sai a ce bismillah da sunan Allah, iya wannan ismul jalala din shari'a ta ce in ka zo za ka yanka rago ko tunkiya ko saniya ka ambaci wannan ismul jalala din. Dan a karatun yanka ba a cewa ar-rahmanir rahim. Inda rago yana kwance ka ce bismillah ɗauka masa wuka, amma an kace ar-rahman a ce to ina Rahman, inda Rahman ne ka sakan ma ai rahmaniyya ai rahama ta ko. Amma a karatun yanka na huɗu ce ake bismillahi Allahu, a bismillahi Allah, bismillahi Allahu akbar, ba Rahman rahim. Saboda da ismul jalala aka yi su, mu kuma da ismul muhammadiyya aka yi shi. Dan wannan ta cewa da sunan manzo Allah aka yi wannan, kowa ya san wannan karatun. Wancan ne a goyi, wancan ne a goyi na ba za a wanja. Saboda haka shi manzo Allah rahama ne, ainihin rahmatar rabbaniyya ne, eh ainihin rahmatar rabbaniyya ne. Mu je karatu.
Alaihi salatu.
Ziran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah.
Analu biha ma
Malam ya nadu musawwir da darajar salatin annabi zan samu duk wani wanda ake shugabantarwa da bai samu ba. Ai muna kallon su. Sai Ibrahim ya sa matsayi al'amarin annabi. Haƙƙin cikin rawa suke yi, haƙƙin cikin faila wasu su rawa suke al'amarin Shehu Ibrahim. Wallahi muna ganin su, muna da wankin ido. Wani bawan Allah yana kaula a raye yake, amma yana ya zo nan Najeriya. Ya nemi waya, na ga masa ruwa, ya mamaki, ba sai na faɗa a nan ba. Ya masa magana akan masu girgire-girgire maulidan nan, saboda na Shehu Ibrahim cikin tasdiki da gaskiya aka yi shi na ƙasa. To duk wanda za ka yi ƙoƙari ka yi gasa dan wannan, Allah ba zai kasuwar wannan ba. Kuma ko nawa za ka. Shi ma lam yalid wa lam yulad dan ba haihuwar sa aka bare da wasu dan cin kasuwa sun ce sun yi maulidin Allah. Subhanallah. Allah lam yalid wa lam yulad. To ina magana ne a dunkule. Kaga dai babu dan da zaka yi maulidin Allah, tunda in kace an haifi Allah kafiri ne kai. In kace ya haihu kafiri ne kai. To duk wanda zaka ɗauko kace zaka bishe waɗancan da suka fare shi dan zatin Allah, kace zaka faro da naka. Yanzu ma akwai maulidin da ake na kasa a yau a daidai kwanakin nan, yau zuwa gobe. Na kasa ne an yi kasuwar yaki. Kuma dan gasa aka yi shi, dan gasa aka fare shi. To duk wanda zaka yi muna kallon ka muna inuwa.
Jama'a mu tsallake wajen nan saboda tsoron wani asirin sa ne zai tsoro akan wani. Ina kallon su yanzu kai ka ana yin wani na ƙasa to ko ba ki eh an buga an buga yau shekara 6 ana yi. Shi ma ɗayan wancan na ƙasa da wannan ɗin shi ma wajen shekara 6 har yanzu an jiƙa ya ƙi kasuwa kamar an jiƙa kudu ya ƙi kasuwa saboda masu abin ne ba don zafin Allah suka bare shi ba na asali. Shi abin da suke ɗin da suna haka gaskiya ne, amma su ɗin ƙarya suke. Kamar shaiɗan ne ai da ya ba da bara ayatul kursi. Iblis bai baiwa Abu Hurairah bara ayatul kursi ba hadisi ingantacce har sau uku da aka kama shi a cikin zakka. A ƙarshe manzo Allah yake sadaqaka wa huwa kadhubun. Shi wanda ya baka bara ayatul kursi gaskiya ya ba gaya maka, amma shi din maka yi ne. Saboda haka idan ka kirkiro abu kaza, abin da kace din kana shi wancan din ya fi komai daraja, amma kai din ƙarya kake, kai farar da kai ƙarya kake. Shi za abin da ba zai ci kasuwa ba kenan. Su kuma waɗancan da suka fara abin kana ganin baka san majmu'ul hadarati ba ne na? Ai dan majmu'ul hadarati ne dan ka nuna min maganar coci ya yi da da yake majmu'ul hadarati ainul aina kan bi zamani Allah ba zai kunya ta ciwo ma ci ba. Sun canka sun Kano kuma sun canka nan ɗin ka kama nan duka ka kama. Eh san wani ne san duka ne, eh duka ne, eh duka ɗin nan nan duka din ne. Duk inda za ka yi tsalle ka gano ai sun fiye kaza bari mu fara wancan damuwa da kan jahilai haka za ka yi ta wahala shekara da shekaru kuma wala ba zai ci kasuwa ba. Na taɓa gaya ma wani lokaci har yanzu abin kaga yau ba da gobe ake kai kamata da To kamar yau wancan ɗan kuma yanzu ka rasa yadda aka yi Allah kenan shi ne sallama wa Allah cikin bayin Allah.
Ko alama.
Kake tsammanin kara ne ya kamata, hankali ba ma'auni ba ne, imani ne ma'auni. Shi ma wancan da suka gigi wancan na halara ta biyun yi suke ce har yanzu abin a inda ake a nan ya ƙi kasuwa ko wala ba zai kasuwa ba. Na yi masa baki na da bai masa wala ba zai kasuwa ba. Na rantse da Allah ba zai kasuwa ba. Wannan ɗin dai da kuka raina shine mai kasuwa, kowa shi ke jira yaushe ne kaza ne yaushe ne wayar mun waɗancan ya bai su ba, amma sirrin su ne daga sirrin can ne ya zo sirrin nan shi kuma ya zo ya tattare a nan kuma nan ɗin ake ba yadda za ku yi nan gani nan bari da maman maiya ka ci ta nan ba. To je karatu wani karatu da ya zo mana da Allah eh ku ya kuwa.
عليه صلاة
Wa analu biha malami na ruhu musawwad ko malami na ruhu musawwad na samu abin da wani bai samu ba. To kaji kuwa. Na'am, idan Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah.
صلاة بها أهدي لديه
Salati ne biha albarkacin salati a hadila dai alƙawari na ga manzon Allah mu wakkalu abin ƙarfafa ne har abada ina annabi alƙawari na ne kai mai ƙarfi ne. Halabta lahu bi zati anni uhibbu ujadan safiyan fawa na aji ga mawdiki mu je karatu.
عليه صلاة
Sai dan Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
صلاة بهذا العبد
Daharan mu'ayyad da wannan salati ne wannan bawa matuƙar zamani abin karfafawa ne, al'amarinsa mai ƙarfi ne.
عليه صلاة الله
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah.
صلاة بها يسقى
Da wannan salati ake shayar da mai jin kishirwa da wanda ya gangaro neman shan ruwa.
عليه صلاة الله
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah.
صلاة
Da wannan salati mai shamlul aduwi duk ƙarfin makiyanmu mubaddadu an yi fata-fata da su. Sun yi kuri sai a wata sai a ce a sai sun yaba kuma wuya da zai zo sai a ɗinke waya. Mubaddadu abin kace-kace ne ƙarfin makiyanmu ai Allah ya kace-kace da su. Duk makiyanmu da magulmatan mu Allah ya masa kace-kace ya hana su dama a kanmu.
عليه صلاة الله
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi.
صلاة بها
Da albarkar salatin ɗin nan anwaru ha hasken salatin addahar matuƙar zamani tukadu a dinga kunna su a dinga kukkunna san a yama ta salatin annabi can ana ta yi ya abin kamar ana tukadu ana kukkunna salatan annabi hasashen annabi a dinga kukkunna su albarkar salatin annabi.
عليه صلاة
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi.
ويقبلني طه
Allah aminu ina fata annabi Muhammad ya karɓe ni wai kasu ya nufi ni annabi ya karɓe.
عليه مع الآل
Tsiran Allah da amincin Allah da alayensa Sharifai kenan da masu girma da sahabban sa masu daraja. Wa man salaku nahjal anbiya, duk wanda suka bi tafarkin Annabi Muhammad, wa wahadu, suka ce la ilaha illallah, suka kai suka kadaita Allah. Eh, to kaji ne yanda karatu shi ko da muke bayani gaskiya ne wallahi. Duk mutumin da yake zai gasa da Allah, kai in dai ba dan Allah kake wallahi ba zai daure ba. Za ka daɗe a guri da to ake duk abin da za ka kai dan zatin Allah. Ka fare shi dan zatin Allah ba dan wani ba. Ka fare shi dan wani to ko ya ce ba zai daure ba. Ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ما سبق أن أسر لا صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.